Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
Daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, an samu tashin farashin kayayyaki a Najeriya fiye da sau biyar. Ababe da dama ne ke haifar da tashin farashin kaya, amma a Najeriya a 'yan shekarun nan tsare-tsare da kuma wasu manufofi na gwamnati suka haifar da wannan matsala. A shekara ta 2015 ne aka sanar da rufe iyakokin Najeriya da ƙasashe maƙota don hana fitar da man fetur ɗin Najeriya zuwa waɗannan ƙasashe da kuma jawo hankalin 'yan Najeriya da su riƙa amfani da kayan da aka sarrafa a gida maimakon na ƙasashen waje. Wannan ya haifar da tsadar kayan da ake shigowa da su daga waɗannan ƙasashe. Ƙarin harajin kaya, wato value added tax, da aka yi daga kashi 5% zuwa kashi 7.5%, a wayansu wurare ma kashi 12.5%, shi ma ya haifar da hauhawan farashin kayan masarufi da dangoginsu.
Mu talakawa yaya za mu yi?
Kan shi ba.
Talakawa yaya za mu yi, ɗan Garba?
Allah sarki. To bera ne da ya samu kuli-kuli, sai mage ta zo ta ci, sai ya ce mata, "Magen matsa kaɗan, wannan ba na ba, kasan da akwai rigima gaba." Yawwa.
Gudanar da kasuwar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje hawa uku, wato farashin 'yan lele da na gwamnati da kuma na kowa da kowa, shi ma ya haifar da hauhawan farashin kaya saboda an tilasta wa 'yan kasuwa da ke buƙatar dalar Amurka don sayo kaya daga waje sayan dalar da tsada a kasuwar kowa da kowa. Uwa uba kuma janye tallafin man fetur da dangoginsa da kuma ƙarin farashinsa ya haifar da mummunan tashin farashin kayayyaki saboda tashin goron zabi da farashin sufuri ya yi. Waɗannan manufofi da tsare-tsare na gwamnati sun haifar da mummunar makoma ga tattalin arzikin Najeriya wanda ya jefa talaka cikin wani mawuyacin hali.
A taimaka mana, yan uwa, fetur ya wuya.
Sai ka bi na hankali.
Wai sojoji ba su nan da ba fetur ya wuya.
Sai ka bi na hankali. Ai shi ma soja ka tabbata yana nan du jama'ar gari suna kallon su guri-guri, al'amarin ne di ya rigi-rigi.
Najeriya yanzu mun kwashi bakar wuya. Allah ya sauwaƙe.
Shi soja idan ya matsa a ce yana dukan jama'a da gari. Idan ya ƙyale a cuci mutanen dugari.
Mu talakawa yaya za mu yi?
Kan shi ba.
Talakawa yaya za mu yi, ɗan Garba?
Allah sarki.
Daga shekara ta 2015 zuwa shekara da muke ciki ta 2023, shinkafar waje kilo 50 ta tashi daga naira 8,000 zuwa naira 60,000. Shinkafar gida mai kilo 50 ta tashi daga 4,000 zuwa naira 45,000. Taliyar Golden Penny ta tashi daga naira 1,500 zuwa 9,500. Katon na Indomie ya tashi daga 1,600 zuwa 7,800. Man girki na Kings jarka mai lita 25 ya tashi daga 6,000 zuwa 40,000. Buhun waken da aka noma a gida ya tashi daga naira 9,600 zuwa naira 72,000. Buhun masara ya tashi daga naira 4,800 a shekara ta 2015 zuwa naira 65,000 a wannan shekara da muke ciki.
Ni abin da ya dame ni, wani abu da ke yi yanzu, shali gwamnati ko ta san da shi.
Menene, ɗan Garba? Menene?
Idan ba ta san shi ba, za mu zo mu sanar da ke gwamnati, gwara ki bincika.
Bata san shi ba kila. Eh, gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu in ke baki san shi ba.
In ke bai ki san shi ba, gwamnati gwara mu san da ke, kuma gwara ki taimaka. Tun da dai haƙƙin ki ne.
Haƙƙinta ne, ɗan Garba. Mu talakawa mun gaji. Eh. Ga tafiya a ƙarga yunwa. Eh.
Wannan tashin farashin kayan abinci da sauran ababen buƙatuwar yau da kullum sun haifarwa da talakan Najeriya shiga wani mawuyacin hali na talauci da rashin tabbas dangane da abin da ya shafi abinci da sauran kayan masarufi.
A yanzu magidanta da yawa ba sa iya cin abinci sau uku a rana saboda tsadarsa. An jefa al'umma cikin halin yunwa da talauci ba tare da an yi kyakkyawan tanaji na rage raɗaɗin waɗannan manufofi da tsare-tsare na gwamnati ba. Kamata ya yi kafin janye tallafin man fetur da ƙarin farashinsa, gwamnati ta gyara matatun man fetur da muke da su guda huɗu, sannan a inganta tare da sauƙaƙa hanyoyin sufurinmu.
Mota ka tafi kwana 30 a layi, ɗan Garba.
Allah sarki.
Wani ma kuciya ta yake, ɗan Garba, idan aka ajiye motar wallahi
Sama Allah rabbana, taimaka mana rabbana, Allah kai mana magani. Abin da nake tsoro, ran da duk talakawa sun kace wannan lamari kuma sun gaji, wallahi ƙasar nan za a rigi-rigi.
Za a rikirkice, 'yan talakawa suka gaji.
In ya so mai babi ya zo ya yi.
Yanzu me ya ƙwarai kuwa.
Ya ta yi maka.
Kwarai, ka gaba ni da ko 100, ɗan Garba, ka shiga motar fan 100.
Gwamnati ta kuma buɗe rumbunanta na abinci ta sayarwa da al'umma cikin rahusa. Amma a yanzu kullum sai ƙarin kuɗin man fetur ake yi ba tare da an yi tanaji na hana tashin kuɗaɗen sufuri ba. Ya kamata kafin gwamnati ta biya buƙatar wa'insu ƙungiyoyi da hukumomin kuɗaɗe na duniya, ta biya buƙatar talakawanta tukuna ta hanyar sauƙaƙa musu rayuwa da inganta zamantakewarsu da tanazar da kyakkyawan yanayi da al'umma za ta rayu ba tare da tarnaƙi ba. Kullum sai kaga ana fitar da alƙaluma na bunƙasar tattalin arziki, amma shi kuma talaka na ƙara talaucewa. An ce da kare ana biki a gidansu ya ce in gani a ƙasa. A baya an ta yin bayanai cewa tallafin man fetur baya amfanar da talaka sai wa'yansu 'yan ƙalilan, saboda haka cire shi shine zai fiye ma Najeriya alfanu. Amma yanzu talaka ya san cewa yana amfana daga tallafi. Saboda haka menene mafita ga gwamnati don tallafa masa?
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.